Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, muna barka da zuwa.
To Muzammil, assalamu alaikum, wasu assalamu alaikum.
To sai kuma Barista Umar Usman Danbaito. Barista, muna barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, muna barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
To alhamdulillah, jiya an sha ruwa, ga gari yana ta yin kyau, alhamdulillah.
Allah ya ba mu damuna mai albarka.
To amin summa amin. Amin amin. Da yake muna da yawa kuma batun namu da yawa, Honorable, bari an fara da kai.
Na'am.
A makon da ya gabata a shirin ɗaurin ɓoye mun kwaso batun ƙarin kuɗin wutar lantarki, wanda aka ce za a ƙara shi, kuma ana ta kuka babu kuɗin wutar. Duk da dai wasu rahotanni suna yawo cewa an ce an dakatar da ƙarin. Amma wasu suna ganin abubuwan da suke cikin wato harkar wutar lantarki a Najeriya, akwai mata 'yan Hausa zamani, akwai cakwakiya, abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Ita wannan wutar ana ganin ma har yanzu ba a same ta ba, babu ita. Ana magana ana buƙatar megawatt wajen 20,000 ko 40 a Najeriya. Ƙarshe dai bai fi megawatt 3,000 ko 4,000 ake samu ba.
Gaskiya ne.
Wannan ina aka kwana dangane ba da batun samar da wutar lantarki?
To kaga dole mu tsaya mu waiwaye a dan tafiya, misali mu ɗauko tarihin wuta ma daga ƙasar nan har zuwa a yanzu yadda muka tsinci kanmu. Ka san an fara daga ECN, wato Electricity Company of Nigeria, ta gangaro ta zo NEPA, ta gangaro PHCN, ta zo yanzu, ko ba gane ba, aka yi abin da masu iya turanci ko kuma masana tattalin arziki, ko ba gane ba, a mulkin baƙar hula suka ce wai unbundling, aka karkasa ta, ka gane, aka sayarwa da waɗansu shafafu da mai, wanda yanzu muke kwasar kashinmu a hannu a hannunsu, ka gane, kuma suka tsari watin na kullum da nake faɗa kan mun koma kan bauta, kuma tsari na rusa tattalin arzikin. Ka san ƙasar da ba ta da wutar lantarki, to magana ci gaban tattalin arzikin ta kace mishi har abadan abadina sun yi sallama da ita. A yanzu ne bayan shi gwamnatin Tinubu ta zo ta karya darajar naira, ko ba gane ba, kashi 70 cikin 100, daga naira 470 ta kai darajar ta rusa ta mai da ita 700 da wannan. To ka san su kuma gwamnatin Muhammadu Buhari sun riga sun lalata darajar kuɗin mu, kuma sun lalata a tsarin tattalin arzikin mu, sun yi abin da muke cewa dollarization of the economy, komi sun ɗora shi akan dala. Saboda haka lokacin da aka zo maganar thermal stations na gidan wuta wanda suke bada, ka gane, suke aiki da iskar gas, sai aka ce a'a, waɗannan duk farashi, ko ba gane ba, su waɗannan kamfanonuwa wanda za su bada wannan iskar gas a maganar dala za a yi, ba fa maganar naira ba, dukiya.
Kuɗinka na ƙasa.
Ai ba ma na farko dukiyar talakan ƙasar nan ce, amma wai sai a kawo wani abin da na faɗa maka dan a taɗe shi, ko ba gane ba, shine wai sai a maida wai duk gas ɗin da za a bayar magana dala dala, shine kaga ji ana wannan rusa darajar naira, ko ba gane ba, ita kuma dala ta samu daraja, sai aka ce a to shi ma magana ƙarin kuɗin a wuta ya taso. To duk abin da zaka gane shine yanzu a matsayin da muke a duniya, babu wanda yake shan wuta da tsada duk duniya irin ɗan ƙasar nan, kuma babu wanda yake cikin duhu, ko ba gane ba, da baƙin ciki na waɗannan gidajen wuta irin ɗan Najeriya. Saboda haka yau mutumin da na faɗa maka baya iya cin abinci, yau mai ya gagare shi, abin da muke cewa energy security, yanzu kuma kai mishi maganar wai za ka zo ka ƙara mishi kuɗin wuta, to Muzammil, misali da mai zai ji abin da babu ita? Yau kuma duk duniya rahama ta Ubangiji, yau muna da ruwan da zamu iya wutar lantarki, Allah ya bamu, muna da gas ɗin nan, Allah ya bamu, muna da me ake cewa solar a rana, Allah ya bamu, muna da magana coal, Allah ya bamu. Coal ɗinmu ma ya fi kowanne kyau a duniya saboda shi baya gurɓata yanayi. Amma na faɗa maka a shekara in ka ɗauko 1999 zuwa yau, ɓangaren wutan nan an zuba kuɗi, Muzammil, ya fi sama da dala biliyan 30. To yau ina faɗa maka ko ƙasar America wanda ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki, ka saka dala biliyan 30 za ka ga wutan nan. Aka zo aka ce ai magana privatization. Privatization ɗin da na faɗa maka, aka zo aka fasa NEPA ɗin nan ko PHCN ɗin nan, aka yi Gencos, aka yi Discos, aka yi TCN, aka zo aka yi wani kamfani Mbet, aka zo aka yi wani kamfani REA, aka zo aka yi wani kamfani NEMSA. Saboda haka duk irin wannan na faɗa maka, yadda dai na faɗa maka, kullum za a iya zama nan mun durƙushe, ka gane, tattalin arzikinmu misali baya numfasawa. To abin da yanzu muka tsinci kanmu kenan. Kuma yanzu kar ka manta, misali sai ka ɗauki abin da ake cewa Regional economy, ko ba gane ba? Misali, yanzu in ka ɗauko ta tsarin tattalin arziki, wanda a ƙarfin tattalin arzikin Najeriya da abin da Allah ya mana, ya kamata a ce baki ɗaya harkar kasuwanci, ba na region ba, na Afirka ma baki ɗaya, ba na ɓangare ba, mu ne kan gaba misali. To yanzu baka da wutar lantarki, ba abin da muke cewa gasa, ba za ka iya competing ba da waɗannan ƙasashen ba, ba za ka iya gogayya ba da ma regional, wato misali ECOWAS country ɗin nan, ba za ka iya ba. Sannan kuma ka tafi continental, ta yaya za ka kai gasa da su?
Nahiya da
Irin nahiya da me kace?
Nahiya, nahiya da nahiya.
Nahiya, a ce yau su Egypt, su Algeria, su South Africa, ya za ka yi competing da su misali? Sannan kuma ka ce za ka tsallaka ka tafi duniya, to ta yaya za ka yi wannan gasar tunda wutar ka tafi kowace tsada misali? To ta yaya za ka yi misali ka iya competing da su? In ka duba misali kuma domestically misali, za ga kowane ɗan ƙasar nan a cikin musibar wutar nan yake, sai dai ka nemi generator ka misali, ya sunan sa, you pass my neighbor, ɗan ƙaramin nan, ko ka tafi sama ko ka tafi na diesel. Daman masu diesel ma sun daina kunna shi saboda ya tsada. To yanzu masu fetur ɗin ma sun haƙura da kunna shi saboda ya tsada. Saboda haka za ka ga baki ɗaya yanzu ƙananan sana'o'i, na faɗa maka, kama tela, kama markaɗe, kama duk wani abin da ka sani, kamar yadda na faɗa maka, Yawwa, ya ta'allaka da wuta.
Wanda yake da alaƙa da wuta.
To kuma babu wutar, an koma kan mai, yanzu babu man. Ka gane, duk waɗannan abubuwa suna ta durƙushewa. Saboda haka in ka duba agreement ɗin duk da ake yi, Muzammil, da waɗannan privatization da aka koma jari hujja, ko ba gane ba, jari tsiya ta ƙasa, jari talauta ƙasa, sai ga duk agreement ɗin da ake yi, su waɗannan kamfanonuwan, ko ba gane ba, na yan jari hujja, su ne suke azurtar da kansu, amma ƙasar da ɗan da ƙasar da talakan ƙasar ba abin da yake amfana da shi. Kamar yanzu in ka duba duk agreements da aka irin na PNID, irin na Sunrise Energy, wanda suka zo suka yi, aka an gizo su ma aka zugo su magana Mambila, duk irin waɗannan abubuwan za ka ga in favor of waɗannan kamfanonuwan ne, amma ba in favor of ƙasar ba da ɗan ƙasar misali.
Wai ina batun kwangilar cement ne, ina aka kwana?
To ai na faɗa maka maganar cement, sun da wannan Allah ya ɗauki ransa, wanda ka san ba aikinsa bane, Allah ji rai Abba Kyari, ba electrical engineer bane, ba ministan wuta bane, ba komi ba. Saboda haka ina faɗa maka, in muka zo zamu yi magana wutan nan, zamu cinye lokaci baki ɗaya. Sannan lokacin da duk aka sai da ita a lokacin Muhammadu Buhari, su ma aka ce a musu tallafi, ka gane, na 1.8 trillion. Su waɗannan gidajen wutan 1.8 trillion, in ka mai da shi gwari-gwari, a lokacin an musu tallafi na dala biliyan 6. Kuma su baki ɗaya abin da aka ce wai sun saye ta miliyan dala biliyan 2 suka saye ta, biliyan 300 a lokacin. In ka duba a darajar ta, ina faɗa maka, Obasanjo kaɗai ya saka a lokacin wurin 16 billion dollars. Banda na faɗa maka tun kafin, tun zuwan Turawa da aka fara yin wuta, ka duba gani, amma a 2 billion dollars aka sai musu. Kuma bayan an sai musu, aka bi su da tukuici, abinda gwamnati tarayya ta karɓa a hannunsu, da ita aka sallami ma'aikata, aka ce to kowa ya je ya ɗauki ma'aikata ya wanda zai ɗiba according to irin da zai iya ɗiba da sauransu.
Shi wancan tallafin da aka ba su na menene?
Ah, shi ne nake faɗa maka, shi ne wannan abin yake bashi mamaki. To shi kansa sai da kansa ya kulle El-Rufa'i. Ai shi aka kafa kwamiti ya bincika, ya ce to wannan masifa ba ta isa haka. Shi ne a lokacin shi Tinubu, a lokacin da yake birthday ɗinsa, yake cewa Muhammadu Buhari ya kamata waɗannan privatization ɗin ka duba fa a karɓa NEPA ɗin nan a gidajen wutan nan, dan ba za su iya ba. To amma yanzu kana gani tafiya ta yi tafiya, magana ma ake yi, na faɗa maka, in ka duba ka gani an ninka maka kuɗin wuta daga lokacin da ake sai ta zuwa yanzu by 1000%.
Ƙari kaso 1000.
Kaso 1000. In ka duba kafin a sai da ita naira 4 kake biya. Da aka zo lokacin da aka fara magana sai da ita lokacin Unit ɗaya.
Wato unit ɗaya. Duk unit ɗaya.
Duk unit ɗaya. Lokacin abin da aka zo, ya sunansa, a Goodluck, sai suka ce su ba za su sai wutar nan ba saboda farashi yayi wannan. Aka ce to nawa kuke so a saka? Suka ce naira 8. To daga naira 8, lokacin da aka mika musu ita a naira 8, to sai da aka kai ta yanzu kamar ni yanzu naira 67 nake biya.
Da tana naira 4.
Tana naira 4.
Unit ɗaya.
Sannan in ka duba Wanne?
Kuma unit nawa kake buƙata? Unit nawa kake buƙata?
Kamar a dai misali?
Eh, a rana.
A kullum? A yanzu dai ka ɗauki wata misali, kaga zai iya buƙatar misali a ce unit 1000 misali nake faɗa maka.
A wata.
Yes.
Kaga da naira 4 sau 1000.
To.
Yanzu ko naira 60 sau 1000 zaka kenan.
To nawa kenan? To kaga naira 60,000 da wurin abu kake zance, da wurin bakwai zan biya. Naira 67,000, da ko naira 4,000 zan biya. To kaga yanzu misali a tsarin tattalin arziki, kai imagine misali masana'antun ku su kuma a lokacin suna biyan naira 6 misali nake faɗa maka, ko naira 7, ya ba za su iya gasa ba misali da masana'antun waɗansu ƙasashen? Ya kuma kaya ba za su yi sauƙi ba? Saboda haka duk abin da duk kwaban da ka ƙarawa, ko domestic ko commercial ko manufacturer, shi kuma akan talaka yake karewa, saboda sai ya ƙara kuɗi akan kayansa.
Allah ya kyauta. Wannan za mu sake dawo mu ko za mu kare. Baran ji ga barista. Batun wutar lantarki, barista, ka ji abin da honorable ke faɗa da yadda yake ganin akwai badakala a ciki. Ka kallo wani abu ne da kake ganin kai ma har yanzu abin ya ci ya ki cinyewa?
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Wato idan ka kalli masauliyar abin da ya shafi harkar wutar lantarki a Najeriya, to abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai za a faɗa. Kuma wannan yana daɗa nuna ma cewa a ƙoƙarin da ake a ce an maida Najeriya ƙasa da za ta yi kafaɗa da kafaɗa da ragowar ƙasashen da suka ci gaba, to ba gaskiya ba ne. Duk alkawarin da shugabanni suke yi domin cimma wannan manufa, ni a fahimta ta ba gaskiya ba ne, saboda kaga dai ita harkar wutar lantarki ita ce tsani guda ɗaya da za a sami a ci gaban ƙasa ta zama ta shiga cikin ƙasashe masu arzikin masana'antu, saboda a wutar lantarki ita ce ruhin da take raya ko kuma take breathing ɗin life a cikin masana'antu, su iya producing ɗin abubuwa, sannan a samu guraben da za a ba wa mutane aiki, a samawa da al'umma aiki. To amma idan ka kalla a gwamnatin Obasanjo ta yi ƙoƙari tukuru a dawowa mulkin demokuraɗiyya ɗin nan, ka gane ko, fiye da kowace gwamnati a wajen sama wa Najeriya wutar lantarki, tare da cewa ita ce kuma gwamnatin da ta yi ƙaurin suna cewa an ɗauke an sace dala biliyan 16 a kan masa'uliyar wutar lantarki, wanda alkawarin da wannan gwamnatin ta yi shine cewa 'yan Najeriya za su yi sallama da wutar lantarki haihata haihata, wanda kuma gwamnati ta biyu da ta zo ta maye gurbin gwamnatin Za su sallama da wutar lantarki a zama matsalar wutar lantarki haihata haihata.
Za su sallama da rashin wuta dai.
Ka fuskanta ko? Wannan ba su iya cika wannan alkawarin ba. Sannan sai gwamnatin masu gaskiya da ta zo a 2015, ka fuskanta ko? To shi kuma a tarihin Najeriya a masa'uliyar wutar lantarki ba a taɓa yaudarar ɗan Najeriya amma alkawari na ƙarya kamar a wannan gwamnatin ba. Ita ce gwamnatin da ta yi ƙaurin suna a cewa ministan wutar lantarki na wancan lokacin i gaya wa duniya cewa ai Najeriya an kai completion stage, matakin da an kusan kammala a gina wajen da zai dinga shayar da Najeriya wutar lantarki, ka gane ko, a Mambila. 'Yan Najeriya, musamman 'yan nunan 'yan arewacin Najeriya, ka san Obasanjo da ita tashi yin dukkan power stations inda za a dinga generating ɗin wutar sai ije isa a kudancin Najeriya. To wannan ta Mambila ita ce kamar za ta kubutar da arewacin Najeriya. To kuma sai zamanto ita gwamnatin da ta gabata ta yi wannan alkawarin an kusan gamawa. To da aka zo second term, ka fuskanta ko, saboda wannan ana ƙoƙarin ai win ɗin 'yan arewacin Najeriya ne su ba da ƙuri'a sakan zaɓen da za a yi na 2019. To da aka zo aka naɗa sabon minista Sale Mamman, ka fuskanta ko, to kuma shi ya zo gaya wa 'yan Najeriya gaskiya cewa wannan wutar lantarki da ake cewa an kusan gama a Mambila ba gaskiya ba.
Kuma mai ƙarfin megawatt 350.
Eh, zancen ƙanzon kurege ne. A wancan lokacin da ike magana, kusan a wannan lokacin ma ita gwamnatin Taraba ta bada certificate of occupancy, ta mallaka wa federal government wajen a zo a fara aiki. Kaga zancen an share waje ya zama mallakan gwamnatin Najeriya, an kusan gina aiki, ƙarya ne. Kuma ministan da i wannan abun har aka gama gwamnatin da take burarin ita gwamnatin masu gaskiya ne, yana cikin ministoci 'yan gaba-gaba, ba wanda ya harare shi, ba wanda ya zarge shi, ba wanda ya ce ya yi wa 'yan Najeriya.
Kuma an ware kuɗi a aiki?
E, kuma bari in gaya maka wani abu. A ita dai gwamnatin da ta gabata, akwai jaridar Punch ta ran 5 ga watan Jun na shekara ta 2022, ka fuskanta ko, a wannan jaridar take cewa 'yan Najeriya mutum miliyan 92 ne suke fama da ƙangin matsalar wutar lantarki wanda kullum a cikin duhu suke, ka gane ko? A cikin mutum miliyan 200 da muke da shi, miliyan 92 a cikin duhu suke
Kusan rabi.
Suke fama, ka gane ko? To akwai wani Energy Progress Report da a duniya ake yin sa. To wannan rahoton da ya fito
Wato rahoto akan ci gaban wutar lantarki.
A duk duniya.
Irin ƙasashen da suke samun ci gaba na wutar lantarki.
A duk duniya.
Ana fidda rahoto a bada maki.
A duk duniya.
Na duniya.
Saboda haka da aka yi releasing ɗinsa, ka gane ko?
Da aka sake shi.
Da aka sake shi, shine ake gano cewa Najeriya Najeriya ita ce ƙasar da tafi ko'ina a faɗin duniya matsalar wutar lantarki.
Duk duniya.
Ita ce tafi ko'ina a duk duniya fama da talakawa da suke fama a cikin ƙangin duhu. Ka gane ko? Wannan rahoton, wato in collaboration da ragowar wasu ƙungiyoyi na duniya aka yi.
Da haɗin gwiwar wasu
Akwai International Energy Agency, akwai International Renewable Energy Agency, akwai United Nations Statistic Division, akwai World Bank, World Health Organization ko duk waɗannan sai suka yi ittifaki cewa Najeriya ita ce ta gaba a matsalar wutar lantarki da mutum miliyan 92. Sannan ƙasar da take biye da ita ita ce Congo da take da mutum miliyan 72. Ka gane ko? Mu kaga mun fita da miliyan 20 kenan. Akwai Ethiopia da take da mutum miliyan 56, ka gane, 36, 56. Sai Pakistan da take da mutum miliyan 54. Ka gane ko? To waɗannan ƙasashen su ne suke gaba-gaba. To kuma in ka haɗa ƙasashe 20 da suka fi matsalar wutar lantarki, to population ɗin ƙasashe, mutanen da suke matsalar wutar lantarki ɗin nan suke cikin duhu, population ɗinsu su yi forming ɗin 76% a matsalar wutar lantarki a duk duniya. To ka fuskanta ko? Yanzu wani shugaba izo wai i kalle ka ice wai so ike imai da Najeriya ƙasar da za ta ci gaba ta yi kafaɗa da kafaɗa da ragowar ƙasashe da suke da arzikin masana'antu, to shi ma a ƙoƙon zuciyarsa ya san a ba gaskiya ike faɗa ba, a abin da ike faɗa yaudarar al'umma ne. Kuma fa tare da wannan ƙangin wutar lantarkin, tare da wannan matuƙar gazawar da Najeriya take da shi, ta koma koma bayan kurar baya, kuma a ce za a kalli ɗan Najeriya, ka gane ko, a ce an ƙara masa kuɗin wutar lantarki da kaso 45, to sai ka ce ina imani, ina tausayi?
Subhanallah.
Ka fuskanta ko?
Allah ya kyauta.
To saboda haka in so ake a kai Najeriya ta dumbin tsira, a tasar da masana'antunmu, a sama wa al'umma aiki, kuma sai shugabanninmu sun tsaya sun sha kulatin bangaro da masu ba su bashin nan da suke cewa a janye wa talakawa tallafin lantarki.
Allah ya kyauta. Comrade, kaji a rahoton da aka fitar na ci gaba da samar da wutar lantarki a duniya, Najeriya ce ta ƙarshen baya, kamar yadda barista ya ayyano wannan abun. Gwamnati tana kashe kuɗi a Najeriya, suna cewa ana kashe kuɗi, ana kashe kuɗi, amma har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
To Muzammil, mas'ala dai ta wutar lantarki a Najeriya abu ne wanda za ka iya kiransa kai tsaye kulumbotan da yake ciki shi yayi yawa. Kusan mahukunta su suka san ɗaurin ɓoyen da suke yi a ƙarƙashin mas'ala ta wutar lantarki, saboda idan ka kalli maganar wuta yanzu a duniya ba ta cikin matsalar duniya ta kowace irin fuska. Duk inda ka je, ƙasar da bata kai Najeriya ƙarfi ba ta kowace irin fuska, in ka je za ka ga cewa akwai tsayayyen wutar lantarki, kuma unit ɗin ba wani tsada gare shi ba. Za ka ga cewa al'ummar ƙasar ma ba sa magana wai ɗauke wutar lantarki. Shekara da shekaru shugabanni a Najeriya sun daɗe suna yin abubuwa masu kama da yaudara, ko a ce musu yaudara kai tsaye akan wannan matsala ta wutar lantarki. Kuma ita Najeriya, kamar yadda ɗazu Honorable ya faɗa, Allah ya albarkace mu da duk wani abu da ka sani wanda ake buƙata domin samar da wutar lantarki. Misali, kaga dai idan magana kake ta maganar rana, muna da isasshiyar rana wacce ko da sola ce za a iya samar da cikakken megawatt a ƙarƙashin wannan sola ɗin. Allah ya albarkace mu da iskar gas, Allah ya albarkace mu da ita kanta wannan iska da take kewayawa a duniya. Ana iya samar da wuta through wind. Akwai wannan ya ake kiran iska da eh
Iska ne, iska ne.
Iska ɗin ne daga wani.
motsin iska. Ka gane ko? To akwai ways da dama. To amma an daɗe ana zargin shugabanni da yi wa matsalar wutar lantarki kafa ungulu, sakamakon akwai wani hannun jari da ake sakawa ta baya ta fuska shigo da abin da ya shafi janareto da sauransu. Kuma za ka iya gazgata wannan zargin. Abin mamaki ne kaji an ce maka wai a zamanin Obasanjo an kashe wajen biliyan dala biliyan 16, wanda in ka da su zuwa naira ba ƙaramin kuɗi ba ne. Zamanin shugaban Muhammadu Buhari an kashe 1.8 trillion. Ka gane ko? To wannan a'a, duk ka ɗauka yanzu misali, ka ɗau wannan dala biliyan 16, ka ɗau wannan 1.8 trillion ɗin, idan megawatt dubu 20,000 za mu iya samarwa ko 100,000 ne.
Na tallafi ne wannan.
Wannan rabul wannan kuɗin ba su samar da megawatt 100,000 ba.
Comrade, ai sayan gaskiya biyan gaskiya za ta samar da wannan abin nan. To amma kamar yadda kake bayani kuma kamar yadda ne maka bayani, duk duniya, ka gane, in akwai ƙasar da Ubangiji ya yi wa gata, to Najeriya tana daga cikin ƙasashe uku wanda Allah ya musu gata. Kamar yadda nake faɗa maka, kamar yadda kaji comrade ya faɗa, ni na tsallaka ma maganar iska. To kamar yanzu in ka duba abun kunya, yanzu misali ka duba maganar windmill wanda aka yi a Katsina, megawatts 18 ne.
Ai ba magana.
Yar Aduwa ne, a'a, ai ba Yar Aduwa ne ba da kwangilar lokacin yana shugaban ƙasa. Amma ka duba shugaban ƙasa ne yau Muhammadu Buhari dan arewa, shekararsa 8 baka iya gama megawatts 18 ba. To yadda ka ji abin da ya zancen magana Mambila, kuma abin da nake so ya gane, wannan ma ya taka rawar gani, kuma gane ba, dole a yabe shi, sai da ya ba da kwangila ta Zungeru wanda an gama aikin yanzu, kwamishinan ɗinsa za a yi wannan shekarar, Good Luck, wanda na faɗa maka shi ya ma an jinginar da kamfanin, ba a ma kwamishinin ba, amma an ba wani kamfani an jinginar shi, kuma shi ya Kashin Bila ɗin za ta ba da Shi Goodluck Jonathan za ta ba da megawatts 40, ka gane, ita ma an jinginar da shi ma gidan wutar yanzu.
Goodluck Jonathan. An jingina an ba wasu.
Kuma Honorable, wannan 48 megawatt ɗin ta wind through iska da 18 wanda za a samar daga Katsina, inda a ce an samar da ita, ai ba ƙaramin taimakawa za ta yi ba.
Eh, an ba wasu.
Shi sa nake gaya maka, duk abin da ake buƙata na samar da wutar lantarki a duniya, Allah albarkaci Najeriya da shi, babu abin da muka rasa sai shugabanci. Kuma abu ne wanda ba wai kasawa aka yi ba, kawai ba za a yi ba ne. Honorable yana magana cewa yana siyan unit na wutar lantarki naira 60. Eh, babu shakka idan ka dawo 67, babu shakka idan ka da ka kalle shi zaka ga cewa ya saba da hankali, ka gane. To amma inda a ce idan ka sai unit ɗin ma ba ka da matsala, duk lokacin da ka je zaka sa ka samu wutar, za a iya cewa sai dai tsadar, amma in ka je zaka samu. Amma kamar babu inda baƙin ciki yake, ka sai unit ɗin ka ji kuma an lalata maka shi, an lalata maka shi ta fuskar da duk sanda zaka buƙaci wutar kai amfani da ita. Kai ni in ba ma ƙasar nan ba, ban taɓa ganin inda wai ake wasa da wutar lantarki ba sai a Najeriya. A kawo wuta a kashe a kunna, a kawo wuta a kashe a kunna. Mun tattauna da wani abokina da yake wata ƙasa nan a cikin maƙotanmu ne, yake cewa wallahi tallahi ya zo ne waje na sai aka ɗauke wuta, sai aka kawo, sai aka ɗauke a ƙara kawa. Sai ke tambaya ta lafiya, na ce ai mu wannan ai ba wani abu bane. Sai ke cewa a to irin yana mamaki ta ya aikin hankali da hankalin mutum zai kashe wuta kuma ya kawo, ka gane ko? To in ka kalla kamar a rikice ake da shugabannin namu, ka gane ko? A rikice ake akan matsalar da ta shafi gudanar da al'amuran ƙasa. Har yanzu ba mu san menene muhimmancin shugabanci ba. Matsalar wutar lantarki kawai in kaga an gyara ta a Najeriya, to 'yan Najeriya sun fuskanci halin da suke ciki, kuma sun nuna wa wakilan siyasa kan cewa wannan matsala in dai ba za a shawo kanta ba, to fa ba za ku samu ƙuri'an mu ba. Amma ina tabbatar maka ƙuri'a ita kaɗai ce za ta iya maganin wannan matsala ta.
Eh, amma kamar an ce an yi doka a majalisa ko shugaban ƙasa ya sa hannu cewa yanzu jihohi za su iya gayyato ko kamfanika ne ko kamar su tasu ne ta kansu.
Muzammil, Muzammil, idan ka ji ana irin wannan magana cewa gwamnatin tarayya za ta yi doka ta bawa jiha ta yi wani abu, to wannan abun ya kai ƙololuwar lalacewa.
Ya abun yake?
Gazawar ta kai gazawa. Wayannan gwamnonin da ga baki ɗaya ma ba ta talakan jihar su suke ba, Muzammil, ina kake tunanin wai cewa za su iya handling matsalar wutar lantarki? Ba ƙasar da take ɗaukan wai matsalar wutar lantarki ɗin gurungum ta ce ta ba wata jiha. Ba abu bane mai yiwuwa. Dole zaka ga cewa generating ɗin yana hannun ita ƙasar, sai dai kulawar da waɗansu abubuwa da basu kai yaka ba sai zamana cewa an bar wa waɗansu jihohi. Wannan abu ne wanda gaskiya dai dole 'yan Najeriya su tashi su ja hankalin wakilansu, kuma a samu ƙungiyoyi na sa kai irin su SERAP. At least ya zama cewa ana shigar da ƙara akan duk wata kutun gwila da kisisina wacce take da kama da matsalar wutar lantarki. Kaka kamar yadda na sha faɗa ɗazu ko a wannan teburin, kwanakin baya SERAP ta shigar da ƙara akan cewa wajibi shugaba Muhammadu Buhari kotu ta tirsasa shi akan cewa wannan dala biliyan 16 da aka yi wadaƙa da ita, tun ba ma dala biliyan 16 ba, tun lokacin Obasanjo har zuwa lokacin Buhari, first tenuwa ta shugaba Muhammadu Buhari, kotu ta tirsasa shugaba Muhammadu Buhari akan cewa duk abin da aka kashe a wutar lantarki sai ya fito da shi, 'yan Najeriya sun gani, kuma sai an bincike har shugabannin baya. Amma har shugaba Muhammadu Buhari ya sauka da kan mulki, kaji an ƙara maganar cewa me aka kashe a zamanin Obasanjo, me aka kashe a zamanin Jonathan? Ka gane ko? Wato wani abu da ake yi mai kama da rashin kunya.
A wannan sakta ta wutar lantarki. Ba ran da Allah zai kawo mana ƙarshen wannan abin sai lokacin da Najeriya ta samu shugabanci na gari.
To Allah ya kyauta.
Wato abu ɗaya nake son ƙara.
Na'am.
A kasan wani abu ko menene zaka ga da advantage da disadvantage.
Wato alfanu da rashin alfanu komai yana da irin wannan.
Wato kaga wannan tsindima talakawa da aka yi a cikin tashin hankalin a matsalar tsadan man fetur. To kuma wannan sai isa mutanenmu suka ƙara hazaƙa wajen tirsasa kwakwalwarsu ta kawo solution. Ka san an dama an ce necessity is the mother of invention.
Mafita.
Shi dole ita take sa ƙwaƙwalwa ta ƙirƙiro wa kanta mafita.
Ta buɗe.
To kaga yanzu jiya na je ina tsaye a wajen wani mai irin business center, sai kawai na ga cylinder gas da wata doguwar waya an jono ta, an haɗa ta da kuma janareto yana yi tam tum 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 tum. Sai na tambaye shi wannan lafiya, sai ya ce ai yanzu da wannan gas na cikin silinda da shi ake ba wa janareto wuta. Yace da a rana ɗaya sai isha man 8,000, amma yanzu 7,000. Ka fuskanta ko? A 7,000 idan ya zuba ya cika wannan silindar, to sai ta yi masa sati ɗaya ko kwana 10.
Ina ji a Lagos suka fara yin wannan lokaci a satin da aka ƙara kuɗin mai.
To yanzu wannan shi abin da yake cewa ɗan wani ƙofar Nasarawa ne yake yi, yake cewa kuma dududu in ma za ka haɗa abin bai fiye ci ma naira 70,000 ba. To kaga kullum fatan da muke yi, alkawarin da Allah yi, sai ya ji alallahu ba da usrin yusra. Allah zai sa wa al'umma sauƙi bacin tsanani. Da yawa za a tsara abu da muguntar ya cutar da talaka, in Allah da Allah zai ta kawo mana sauƙin yadda za a samu sauƙi a tafiyar rayuwa.
Barista, barista, to za a iya kiransa da sauƙi, amma wannan shi karan kansa akwai hatsari a ƙarƙashin irin waɗannan abubuwan.
Amma akwai haɗari kuma, eh.
Su shugabanni Yes, ai yanzu
Amma dai suna nan suna yi a Lagos gaskiya, na ga rahotanni.
To ai a nan Kano ma na gaya ma, a nan ƙofar Nasarawa ne ce
kamar
Gashi na ana yi.
ma ake.
kamar honorable.
Amma barista, ai yanzu magana ce abin kunya. A wannan yanzu kai ka ɗauko ƙasashe ba ka ambato su.
Yawwa.
Mu ne yau muka fi kowa rashin wuta duk faɗin duniya. Mu muka fi kowace ƙasa sayan wuta da tsada, kuma kake biya ko ba gane ba, kake sayan duhu, kake biyan duhu saboda tsabar zalunci. Duk waɗannan ƙasashen sun manta maganar, misali maganar janareta. Yau a zo a ce misali yadda ka faɗa, a zo a ce da maganar gas za ka yi power ɗin janareton ka, banda danja ma na rai da abin. Ai yanzu abin kunya ne kamar yadda kake faɗa. Ina so in ƙara tunasar da kai, ai gidajen wutar da kace Obasanjo yayi, ai ko ɗaya bai ba. Barista, gidajen wuta A'a, ai bai yi ba.
A ya ce a kudu ya yi su.
Su ne waɗannan $16 billion da aka sace baki ɗaya, babu gidan wuta ko ɗaya. Ina faɗa maka akwai wanda ma ba su je site ba.
Pole ne kawai aka bari.
Mu ne lokacin mu na faɗa maka lokacin Yar'adua aka ƙara fito da kuɗi aka yi guda 10. Kamar yadda na faɗa maka, ni ina da shiya Tarauni local government tana da shiya a NPDC, Niger Delta Power Holding Company. Ka gane, wanda na faɗa maka ni da hannuna na ba da cek na miliyan 256.
Na ƙaramar kuma Tarauni.
Na ƙaramar hukumar Tarauni.
To ai ka ce za ka shigar da ƙara, har yau mun ji shiru.
To ai misali ai abin da nake cewa lokacin da suka zo suka ce ai cewa suka za su sayar.
Haƙoƙin mutanen Tarauni.
Ko ba gane ba, lokacin da aka saka su a kasuwa, ai lokacin muka ce maka. Ai yanzu har yanzu ba wanda ya ce a gidajen wutan nan guda 10 mun kawo su kasuwa za mu sayar da su. Ai a lokacin nan of course.
Da an yi wannan ne za ku je ƙara?
To misali ina shiya Kano, ina shiya Tarauni, me suke ci kuma me darajar ta a yau? Ka gane, ai abin da ake ta yi kenan misali.
Miliyan 200 ka sa hannu.
Ina faɗa maka da 56.
Kuma Tarauni ba su samu wutan ba.
Ba zancen ta ina take ma, ko ni yanzu na faɗa maka an ƙara wutar ya kai so 1000 times misali nake faɗa maka. To saboda haka shi na faɗa maka, in ka duba ka gane kullun tsari ake sake nutse ana cewa ana ci gaba na jari hujja.
Wannan ina ma dai a da musu da kuɗin su.
Kamar yadda na faɗa maka, ai karkasa ne faɗin akai ko kuma PHCN aka yi Gencos daban aka basu, ko ba gane ba, aka yi Discos daban aka basu, aka yi TCN. Yanzu kuma kana gani na faɗa maka cewa suke yanzu ma TCN din, ka gane, a zo a sai da ita. To lokacin da ka sai da TCN, ka yi compromising abin da muke cewa national security. Ka gane, saboda ita ce take raba wutar. In ta koma hannun ɗan jari hujja ko ɗan kasuwa, shikenan abin da ya ga dama zai iya durƙusar da ƙasar, ko ba gane ba.
Gaskiya ne.
Masu tunani a lokacin suka ce a'a, ka a kuskura, ko ba gane ba, a sai da wannan Bangare, because shine a tsakiya. In ka ɗago wutar, ka gane, su za su raba, sannan su za su ba wa in aka generating, su kuma su transmission, ko ba gane ba, discos kuma su distributing ɗinsu. To yanzu kana ji suna ta maganar a sayar, a sayar, a sayar. To lokacin da aka sayar baki ɗaya, ina faɗa maka, tsaron ƙasar nan an ƙara compromise ɗinsa.
To an ce wajen raba wutan ma yankin arewa baya samun kaso mai.
To ai na faɗa maka sabuwar doka ce da wannan shugaban ƙasa ya saka hannu, wadda yanzu kake tambaya, comrade, misali me ake ciki. Dokar da suke na faɗa maka shine kullun dokar da suke su in suka zo, dama na faɗa maka su a shirye suke. Kamar yadda yake faɗa maka yanzu, Kano shekara ta nawa bata iya generating 25 megawatts ba na tiga. Har yau gashi nan zancen kake ji an sinking billions and billions of naira. In ka ɗauki lokacin Kwankwaso da lokacin Ganduje, shekara nawa? Shekara 12 kenan. Ga 8 ga 4, ka gane, magana 25 megawatts ake. Har yanzu a ce a shekara 12 har yanzu ba gama gidan wuta ba wadda za ta baka 25 megawatts. To kai
Amma an ce ya je wajen kaso 90 fa da wani abu ko da 5.
ai abin da nake faɗa maka, yawan shekarun zaka ɗauka. Misali nake faɗa maka, sannan sun san abu ne wanda yake cin kuɗi ba na wasa ba, jihohin nan ba su da shi. Ka gane? Saboda haka kuma ba ka da ƙarfin tattalin arzikin, ko ba gane ba, on individual basis za su yi. Ƙasa ce, ka gane, ba mu da gashin wance, ka gane, mu ce za mu yi kitsan wance. Duk tsari ne aka ɗauko na jari hujja na faɗa maka da durƙusar da ƙasar. In ka duba daga sa wannan dokar, sai aka ce ku je ku kai wutar ku inda za ku karɓi kuɗi, sai ya zama na Lagos ita kaɗai an ba ta megawatts 60,000.
60,000.
60,000 a wannan watan.
Watan da ya wuce?
Watan da ya wuce. Mu kuma Kano an ba mu megawatts 90.
90.
Ya 90, amma za mu raba mu Kano, Jigawa, Katsina. Sannan Kaduna an ba Yawwa, Yawwa, sannan kuma sai aka ba wa Kaduna megawatts 110.
Jihohi uku da za su raba kenan, da Kano da Katsina da Jigawa.
Ita kuma Kaduna, Zamfara, Sokoto, Kebbi.
Tare za su raba.
Tare za su raba. Jos kuma ina faɗa maka sai aka bata megawatt 70. Jos ita za ta ɗauki Jos, Bauchi, a Nasarawa da wani, ita ma jiha huɗu take ba. So in ka duba
Ita kuma Lagos ita da
ita kadai 60,000.
megawatt 60,000.
So in ka ɗauki baki ɗaya, Mu uku.
Kano su uku. Megawatt 90.
Megawatt 90. Ka gani, ai na faɗa Kaduna 110, wancan 70 yana nan. In ka googling zaka gani abin da aka yi. So ba wani abin ɓoye da ka sa wannan. Saboda haka in ka duba baki ɗaya, shi sa every second, ka gane.
To me yasa aka yi wannan rabon?
Yawwa, ai shine ke saboda waccan dokar. Ka gane, ai misali su sun zo, misali, ka gane, tsantsar abin da ake cewa neoliberal imperialist economic policies, wanda na faɗa maka kamar yanzu maganar ƙarin mai ne, mai ya fi sauƙi a Lagos akan arewa. Duk wannan tsari ne, ko ba gane ba, wanda babu kishi. Yan majalisar mu da na tarayya da ta suna zaune ake duk waɗannan dokokin, ka gane, wanda za su tsake tsindima arewa cikin matsanancin, ko ba gane ba, tsiya da fatara. Ba ma talauci ba, dan an wuce talauci, ka gane, a samu matsanancin abin yi. Duk nan da ka tsiya ta almuka, kullum muna faɗa a program nan, ka talauta su, to ba za ka taɓa samun tsaro ba. Irin abin da Bahaushe ke cewa wasa farin girki.
To Allah ya sauke. Comrades, muna tsakar wannan sai muka ji majalisar dokoki, ko kuma ce majalisar wakilai ta ƙasa, ta yi gargaɗi ga makarantun gaba da sakandare da ake cewa tertiary institutions cewa kada fa su kuskura su ƙara kuɗin makaranta. Wannan yana da alaƙa da tallafin karatu da gwamnatin tarayya ta ce za ta fara bayarwa a yanzu. Ɗalibi ya je ya nemi tallafin kuɗi ya ƙara, to bashi, afuwa, ya je ya ci bashi ya ƙarasa karatu, wanda wasu ke cewa fa janye tallafin karatu akai.
Bashi ne, ba tallafi ba, bashi. Bashi.
To yanzu ko ana jan kunnen makarantu suna cewa ba dama an ce wai gwamnati tana cewa yanzu ba maganar yajin aiki ba, abin nan, makarantu za su tsaya da kafarsu. Ya ka kalli wannan yunkuri na majalisa?
To Muzammil, ai ita majalisa kamar ba yunkuri take ba, kamar wani abu take yi mai kama da, ko in ce maka mai kama da kawai a kunna ma sarewa kana ji kana jin daɗi, abin da kawai kaga dama ka faɗa. Na farko, waɗannan makarantun dole ce za ta sa su ko kuma take sa su su ƙara kuɗin makaranta, saboda bana mantawa dab da ƙarshen gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da kunne na ji shi tsohon ministan kwadago yake bayani kan cewa fa ba za su bar gwamnati ba sai sun ba wa jami'o'in na 100% autonomy.
Yancin kai 100%.
100%. Ka gane ko?
To me haka yake nufi?
Kaga indirectly yana nuna maka cewa ba za su bar gwamnati ba sai sun tabbatar cewa sun tsame duk wani tallafi da suke ba wa jami'a domin ta dogara da gwamnati.
Kaga wannan yana nuna cewa ta tafi ta dogara da kanta. Kuma in ka kalli tsarin yadda ake tafi da abin, ai an zo wajen kunya ake ji a fito kai tsaye, a fito a buɗe shi. Amma ai duk bayanan da aka fito da su sun nuna gwamnati ta nuna cewa ba za ta iya ci gaba da ɗaukar nauyin irin waɗannan abubuwan ba. To ita majalisa inda gaske take, Muzammil, me ya kamata ta yi? Ai ta san inda za ta nuna wa yatsa, kuma ita ake kawo wa kasafin kuɗi. Kwandala ba a kashewa a ƙasar nan sai da yadda ta. Saboda haka tana da ƙarfi da hurumin da za ta iya tsayawa ta tsayayya ta nuna cewa lalle lalle ɓangaren zartarwa sai ya ci gaba da ɗaukar nauyin matsalar da ta shafi ilimi a Najeriya. Suna da wannan damar, amma idan ka ce makarantu kar su ƙara kuɗi misali, sai ya zama na cewa gwamnati babu isasshen kuɗi da za ta ba su na gudanarwa, Muzammil, kuma ka san da haka, kuma ka zo a matsayinka na mai yin doka a cikin ƙasa, na wanda ake kawo maka kasafin kuɗi, ka san kuɗin da ake sakawa a cikin matsala da ta shafi waɗannan jami'o'in ba su wadata ba, ka zo kana wannan maganar. Menene bambancin wannan maganar da busa sarewa? Wani lokacin shi yasa nake gaya maka cewa kamar mahukuntanmu har yanzu ba su wuce matsayin wasan kwaikwayo ba. Majalisa ba abun wasa ba ne, waje ne muhimmi wanda ake zama a saita Najeriya, waje ne da ake zama a tsara wa Najeriya sahihin master plan. Saboda haka duk abin da za ta fito da shi, ta fito da shi wanda hankali zai ɗauka, masu ilimi manazarta idan suka kalle shi suka ɗora shi a mizani na daidai, za su kalle shi a daidai. Ka gane ko? Abin da majalisa ya kamata ta yi tun a baya, Muzammil, ta tabbata cewa tun a mataki na kasafin kuɗi sun kalli me ake sawa ɓangaren da ya shafi ilimi a Najeriya. Shin ya kai ko bai kai ba? Ni da kai da masu sauraro kowa ya san bai kai ba, domin akwai specification da UNESCO take badawa kaso 26 matuƙar kana son a samu ingantaccen ilimi a ƙasarka. Har yanzu babu gwamnatin da take iya saka kaso 15, Muzammil. Kuma inda zaka tabbatar da haka, mahukuntan karan kansu ba su yarda da ilimin Najeriya ba. Duk wani babba a Najeriya, ko da ɗansa yana karatu a Najeriya, yana private university, irin makarantun su wani rabu. Ka gane ko? Idan kuma ka gane, a ina su ai magana ce ta gaskiya. Ka gane ko? Wannan fa ina gaya maka mai dan dama dama fa kenan. Waɗanda ba dan dama dama ba, waɗanda ko in ce gaba kiɗe sun raina ƙasar ma gaba kiɗe, ƴaƴansu suna Turai. Turai ɗin ma ba ko ina ba, London. London a nan ne za su ba wa 'ya'yansu ingantaccen ilimi, bayan nan sun zo sun lalata ilimin ƙasar. Amma kuma sun zo majalisa suna wai magana wai jami'a wai kar ta ƙara kuɗin makaranta. Shi yasa na ce maka wannan maganar da ita da shiriri ta ce, shiriri ta ce ma ni a wajena. Abin da za su yi, su tabbatar da cewa sun nuna wa ɓangaren zartarwa ya tsakan cewa lalle lalle sai sun dawo sun yi abin da ya kamata a ɓangaren jami'o'in nan. Suna da wannan damar, suna da wannan ikon. Yau majalisa, kamar yadda na sha gaya maka cewa babu wata ɓanna da za a yi a Najeriya, babu wata cizgunawa da za a yi wa talaka a Najeriya da lakace masa hanci, babu hannun majalisa a ciki. Duk wata ɓanna da kasan za a yi wa talaka a Najeriya, akwai hannun majalisa kaso 60, ɓangaren zartarwa shine yake ɗaukan kaso 40. Ka gane ko? Amma wallahi tallahi duk wata tsiya da za a yi wa talaka a Najeriya, idan majalisa ta tsaya ta yi tsayayya ta yi aikinta da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tsara mata, Muzammil, wajibi ne a tsaya a yi abin da ya kamata.
Allah ya kyauta. Barista, ka ji abin da Kwamar da ke faɗa. Majalisa ta yi gargaɗi ga makarantun gaba da secondary school cewa a hirɗinsu suka ƙara wa ɗalibai kuɗin makaranta. Wannan kuma yana da alaƙa da kwanan nan muka ji jami'ar Bayero ta yi ƙarin kuɗin makaranta da sauran wasu jami'o'i cewa sun ƙaƙƙara kuɗin makaranta ga ɗalibai. Wannan yana da alaƙa da bashin tallafin karatu da aka ce gwamnati ta riƙa bayarwa ga ɗalibai su ci bashi kuma su ƙarasa da kansu. Alabashi bayan shekaru 2 ka biya, in baka biya ba a kama ka.
To wato idan ka tsaya ka la'akari da wannan abun, a ka san ita wannan Student Loan Act da aka yi.
Dokan nan.
Ya ta cewa za a dinga ba wa ɗalibai bashi. To za ka ga indirectly wani yunkuri ne na gwamnatin tarayya, ka fuskanta ko, na janye tallafi da take ba wa harkar karatu na wannan tuition fee. To yanzu majalisar wakilai ta fito ta ce wai tana gargaɗin jami'o'i kada su a ƙara kuɗin karatu, ka fuskanta ko? To ai za ka ce kamar ihu bayan hari ne ko kuma wasan yara. Dalili kuwa, idan ka kalli ita wannan dokar da ta ce za a dinga ba wa ɗalibi bashi, a section 3 na dokar tanadin da ta yi shine in aka ba wa ɗalibi bashi, Abu ɗaya tak zai yi da shi, shine ibiya tuition fee da shi. Tuition fee ɗin nan shine kuɗin da yanzu za a ƙaƙaba wa ɗalibai na ɗaukan nauyin karatunsu. Ka fuskanta ko? Shi wannan tuition fee da ake cewa za a fara biya yanzu, ɗalibi baya biya a yanzu, ba a fara biyansa ba.
Yanzu yana ci kyauta.
Kyauta ake bayarwa. Kaga taken lamba ne za a kakaba wa ɗalibai. Yanzu wannan abin da ake cewa ma kuɗin ya fara kaiwa, karatun da watakila da 30,000 ake biya, yanzu ya koma 100,000 da yan kai, wani ya koma 150,000, wani ya ko ka fuskanta ko? To kafin fa a zo gwamnati ta janye wannan.
To me yasa ake wannan ƙarin? Me yasa makarantu suke wannan ƙarin? Tun kafin a zo a fara bashi.
Da yawa ana ganin cewa, ka gane, kuɗin gudanarwar da ake basu yanzu ba a basu.
An daina wasu.
Ba a basu wanda zai wadace su.
Kuma ita majalisar fa ta san inda matsala yake.
Ka fuskanta ko? To saboda haka ni gani nake wannan lafazi ne ma na a zo kamar za a yaudari talakawa. Ita kanta wannan dokar wanda muka ce ga ɗalibai sharri ce ba alheri ba, ka fuskanta ko, waye ya sponsoring ɗinta? Is ɗaunawan aka kawo ta a Najeriya shine yanzu chief of staff ɗin shugaban ƙasa, tsohon sifikan Najeriya, Femi Gbajabiamila. Ka fuskanta ko? Daga House of Rep ɗin aka fara ƙirƙira, aka gina, aka halicci wannan dokar da yanzu za ta zamanto ta rusa harkar ilimi a Najeriya. Don ni a fahimta ta, wannan ba ginawa za ta yi ba, rusawa za ta yi. To ai 'yan majalisa su suka fi kowa waya wizal kayan aikin da za su kawo ƙarshen wannan matsala. Doka ce ku 'yan House of Rep ku kuka fara, to ku yi initiating ɗin a janye wannan dokar, sannan kuma a tursasa wa gwamnatin tarayya ci gaba da ɗaukar masa'uliyar karatu.
Nauyin
Amma yanzu ku zo ku ce za ku taro meeting ɗin masu ruwa da tsaki, wai a gaya wa jami'o'i kar a ƙara kuɗi. Ba a ba wa jami'o'i cikakkun wadatattun kuɗaɗe da za su gudanar ba.
Kuma a nan aka yi dokar.
Abu ne fa da za a karɓa da dama, bashin da za a baka da dama za a baka. Ka fuskanta, gwamnatin tarayya ta baka bashi da dama, kuma ta karɓa, tana baka, kuma ko kanshin kuɗin ba za ka ji ba, za ka ƙara transfer ɗinsa a wani account ɗin federal government ɗin na biyan tuition fee. Ka fuskanta ko? Kuma idan ka kalli section 18 na wannan dokar, abin da ta kakaba shine ɗalibi fa idan ya ci bashin nan ya gama karatu, in ya samu aiki, duk albashinsa na kowane wata zai ɗauki kaso 10 cikin 100, 10% kenan. In 100,000 yake ɗauka, zai ɗauki ₦10,000 a ciki. To fa a wannan ɗalibin ne ɗalibi zaka ga iyayensa sun Duk wata ba.
10,000 zai basu?
Ka gane ko? To a wannan kadamin ne ɗalibi yake neman aure, yake neman gina rayuwarsa ta kansa.
Sai gida.
Ya kama haya dai, ya taimaki ma iyayen da suka shekara da shekaru suna tallafa mar. To zai dinga ɗaukar wannan kuɗin yana biya. In kuma bai samu aiki ba, za a ɗauka cewa a'a, ya samu wata sana'a, ribarsa ta sana'ar ita kuma ita ma zai dinga ɗaukar 10% yana miƙa wa gwamnatin tarayya.
To gwamnati ta yi alkawari za ta bashi aikin ne?
Kuma bari in gaya maka, ita gwamnatin tarayyar kuma ita ta yi tanadi a dai wannan section 18, in ɗalibi ya gaza biyan kuɗin wannan bashin, to za a ci shi tara in aka kai shi gaban shari'a ta ₦500,000, kuma sai ya biya bashi.
To.
Sannan kuma in bashi da shi, ya tafi gidan gabza, gidan prison, ya ci gaba da cin tuwon gabza.
Daga neman ilimi sai ka kare.
To kuma abin da ka kalla, ita dokar abin da take cewa, ɗaliban ma da za su cancanta a basu wannan kuɗin, sai ɗalibin da shi ba shi da duk abin da zai sama a shekara bai kai 500,000 ba. Kai ba ma shi ba, babansa ko kuma wani wakilinsa ba shi da ₦500,000. Kaga ana nufin kenan 'ya'yan talakawa downtrodden na can ƙasa, ka gane ko, wanda su ne su za a ba wannan bashin. Sannan in aka bayar, kaga al misali, su ne akwai possibility watakila an ba wa yaro 400,000 so hudu, ya biya kuɗin registration tsayin shekara 4, kaga 1,200,000, ko kuma an bashi 500 500 in tuition ɗin ya kai. Saboda mu nan kasan jami'o'inmu suna da imani. Sanda na gama jami'a, ka fuskanta ko, nake jin registration ɗin bai fi 1,000 ba, kuɗin hostel naira 4,000 a nan Bayero University Kano. To kuma da na tashi bautar ƙasa, sai aka tura ni University of Benin, sai na ga ɗaliban da muke abin nan, su kuma a wancan lokacin suna biyan wajen ₦70,000.
To ka gaya min yan irin wancan ariyar a wane kuma hali za su tsinci kansu. To saboda haka ni a fahimta ta majalisa, ka gane ko, ba abin da ida ce take ba.
Subhanallah.
Kuma ita fa majalisar ta goma sha majalisa ta tara ce ta lokacin tsohuwar gwamnati. Ita tsohuwar gwamnatin kuma, in baka manta ba, ita ta yi alkawari cewa duk shekara da shugaban kasa Buhari da mataimakinsa, tsohon shugaban mataimakin shugaban kasa Osinbajo, suka yi alkawarin cewa duk shekara za su ba wa ɗalibi na Najeriya, ka gane, da gama karatu da matasa duk shekara miliyan 3. Wanda inda sun cika wannan alkawarin, duk shekara ɗaya mutum miliyan 3 sanda suna kamfen ɗinsu aiki.
Mutum miliyan 3? Za su ba su me? Aikin yi.
Wanda miliyan 3 nan in kan lissafa ta zangonsu na farko da sun ba mutum miliyan 12 aiki.
Kaga da kana da mutum A ai shekara ta zangon farko.
Zangon farko, zango na biyu wata 12, in ka haɗa mutum 24.
Miliyan 24.
Mutum miliyan 24. Kaga yanzu da ba masu zaman kashe wando a Najeriya. Amma wannan alkawarin suka yi a campaign promise ne.
Sun yi wannan alƙawarin. Duk shekara mutum miliyan 3.
Kuma amma alkawari sai ya zama alkawari ne ba na gaskiya ba, alkawari ne da ba a yi shi da zuciya ɗaya za a cika shi ba.
To ai akwai alƙawarin na mutum miliyan 100 shi kuma idan ya samar fa.
To kuma ina gaya ma, bari in gaya maka wani abu. Shi kuma mai girma shugaban ƙasa da shekararsa ta ƙarshe, shi General Muhammadu Buhari, a gadon mulki ta zo a Daura sai ike cewa fa su ku matasa da kuke makaranta, ku daina tunanin in kun gama federal government za ta ba ku aiki, ba ma aikin da za ta ba ku.
Na. Ya faɗi wannan.
A Daura mana. Kuma shi yake cewa ya yi alkawari ‘ya'yansa duk kowace ba ta zai wa aure sai ta gama karatu. Daga baya ku kuma ‘ya'yan talakawa kar ku yi tunanin cewa gwamnatin tarayya za ta ba ku aiki. Ka fuskanta, ba ma aikin da za a ba.
To shi a ina zai kai 'ya'yan nasu su karatu?
To ina a London.
A London mana.
Shi yasa nake gaya maka waɗannan makarantun da 'ya'yan talakawa suke samu su je su yi karatu, ka gane ko, shine waɗannan federal universities da state universities. Waɗannan waɗanda suka ci suka ƙoshi da su kuma London suke kaiwa. 'Yan middle class da talakawa masu ƙoƙari suke kaiwa Sudan. Yanzu Sudan yaƙi ya fafaro ɗaliban namu. To abin tsoron shine yau in aka ƙaƙaba wannan dubunnan nerori da Najeriya ba za talakawa ba za su iya biya ba, menene makoma federal universities din? Wataƙila za su zama kangwaye.
Allah
Wataƙila in aka samu wasu marasa tausayin, marasa imani, a ce za a zo a sai da su su ma a mai da su private university,
Allah
Ka manta
ko kuma ma a zo a fara su ma yanka fulotai a ciki.
tai barista.
To saboda haka waɗannan abubuwa, ka gane ko, waɗannan shugabannin namu honorable su ji tsoron Allah, saboda wannan duk abu ne sharɗa da wasu suke kakaba musu: ku janye tallafin lafiya, ku janye tallafin ilimi, ku janye na wutar lantarki.
Allah ya kyauta. Kuma akan bashi da ake basu.
Kuma duk dan a jefa talaka cikin tsiya da kai wayo Allah. Kuma wannan dokar ta ita bashi da za a ba ɗalibai, ni a fahimta ta banda yaudara ba abin da yake cikinta, saboda idan ka kalla cewa suka yi haraji na dukkan kuɗin da suke samu na mai, na custom duty, na immigration duty da ake samu, shi na za a dinga cire 1% da shi za a dinga ba ɗaliban nan bashi.
Za a ciccira nan.
To fa in baka manta ba, alƙalama sun nuna abin da Najeriya take samu a 100, 97 cikin 100 yana tafiya ne wajen biyan bashin kuɗin ruwan bashin da ake bin Najeriya.
Kuɗin ruwa.
To yanzu 3 cikin 100 shine za a yi masa uliyar ba da albashi, ayyukan gwamnati da komai da komai. To a cikin 3 cikin 100 za a ɗauka a dinga ba da wannan bashin. Kaga abu ne unrealistic da ba zai yiwu ba.
Allah ya sauke, Allah ya kyauta.
Kawai abu ne ake gaya wa mutane a zahiri ba yiwuwa zai ba.
Honorable, ba mu da lokaci, a gurguje. Mun ji majalisar dattawa.
To tsaya Muzammil, tun da aka dawo da mulkin farar hula, wanda kullum ina faɗa maka ya rikide ya koma baka hula daga 1999 zuwa yau, ina faɗa maka duk wanda ka sani wanda yau ya je wani matsaki, ko minista ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko wane ne da kake zato, duk wanda ka sani yau ƴaƴansu a ƙasashen waje suka je suka yi karatu.
A
Kuma yau in ka duba ɗan aikin da ya rage a ƙasar nan, misali lucrative jobs tsakanin NNPC, tsakanin CBN, tsakanin duk wani inda ka sani inda farce su aiki wanda ake ba su albashin miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 ake ba su waɗansu alawa wanda ake ce mishi upfront, zaka ga 'ya'yansu ne a wurin. Kamar yadda nake faɗa maka, wannan tsari ne na Bankin Duniya, ka gane, da Bankin Lamuni, yadda duk ƙasa mai tasowa in ka rusa iliminta har abadan abidina ba wani ci gaba da za ta samu. Yanzu abin kunya a ce ina 'yan majalisun mu na arewacin ƙasar nan da sanatocin da sauransu, a ce shi wancan Mifemi Gbajabiamila, ko ba gane ba, wanda shi ma gwamnati ce ta biya mishi ya je America ya karatu, wanda sun yi wannan tsarin, ba kowa ba ne yake zuwa yake samun wannan ilimi na university a US. Su kuma 'ya'yan talakawa kullum an ba su a cikin bashi da bauta. Saboda haka tsari ne ka kare a bashi. Haka tsarin capitalism na America yake: rigar ka bashi, takalmin ka bashi, wandon ka bashi, gidan ka bashi, motar ka bashi, ilimin ka bashi, har ka gama. Saboda haka wannan ya rage yan majalisar mu wanda yanzu suka zo na majalisa ta 10, kuma gane ba, na farko su mai da wannan dokar su kace kace da su yi watsi da ita, because constitutionally ma abin da aka ce ka ba da wannan ilimi kyauta. To wancan dokar wannan constitution na 1999 an canza shi ne, kuma wannan dokar ta yi superseding 1999 constitution.
Baran ji mai barista ya ce.
Ka gane Shine barista.
Ga abin da doka ta ce ka ba da ilimi kyauta, kuma ga wannan abin an sai da ilimin.
Shine na kasa ganiya.
To yanzu
A da wani zai amfani? Wace dokar?
Bari in gaya maka, ai gwamnatoci ma da muke tattare da su a kusa-kusa da mu nan, ai sun ce ilimi kyauta kuma wajibi. Amma kyautar ne wajibin ne? Duk dokar da za ta amfani al'umma a rubuce take a littafi, ka fuskanta ko?
Abin da nake nufi.
Amma a wajen aiwatar da ita ba a aiwatar da ita.
Abin da nake tambaya.
Abin da nake son in gaya ma, a kundin tsarin mulkin Najeriya, a ƙarƙashin section 1 subsection 3, abin da yake cewa any law which is inconsistent with the provision of this constitution ko this constitution shall prevail and that other shall be void to the extent of inconsistency. Duk dokar da ta saba, ta yi karo da tanadin da kundin tsarin mulkin Najeriya yi, wannan dokar shi kundin tsarin mulkin Najeriya shi zai rinjaye, wannan dokar kuma ita ta zama rusasshiya.
A wannan gaba.
In kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce ilimi wajibi kyauta, wannan doka ko Na tertiary institution, wata doka kuma ta zo ta ce a'a, yanzu an janye, ba kyauta ba ne, wannan sabuwar dokar da ta zo rusasshiya ce kamar
Na gaba da primary, tertiary.
A wannan gaba tambaya ta.
tsarin mulkin Najeriya.
Za a iya kai gwamnatin tarayya ƙara akan wannan, a rusa wannan tsarin na ilimin bashin ilimin nan?
Wato ka san wani abu da yake faruwa, ka fuskanta ko? Wato inda za ka gane abubuwan, inda ita kanta yadda aka tsara kundin tsarin mulkin Najeriya, ka fuskanta ko, ba a tsara shi don ya amfani al'umma ba.
Allah ya sauke.
Ka fuskanta ko? Ai akwai wasu abubuwa da za su amfanar da talaka, sai aka ce da su are not justiciable, ba za ka iya kai ƙarar gwamnati a kai ba. Ka fuskanta ko? Kamar yanzu al misali a ce sai an kula da lafiyar al'umma, a ce sai an je an kawo harkar lafiya kusa-kusa, sai aka ce in aka ƙi maka ba za ka iya kai karar gwamnati ba. Ka san me yasa? Ai shi constitution ɗinmu is not a autochthonous constitution, ba wai constitution ba ne homegrown da al'umma suka haɗu suka gina kayansu. A'a, constitution ne da ifara da ƙarya. Ka fuskanta ko?
Me ce ƙarya?
Shakararsa ta farko a ciki ƙarya ce, cewa we people of Nigeria, mu 'yan Najeriya mun haɗu mun gina wa kanmu constitution, da ni da kai duk ba ma nan, da yaron da aka haife shi yau da wanda aka haife shi lafiya.
Allah ya A ai na wancan mutanen wancan lokacin ake nufi.
Ka fuskanta ko? In wanda ya ɗauka zai karanta yanzu, iga an rubuta "We people of the Federal Republic of Nigeria", mun yadda mun haɗu, da shi aka yi, da kai aka yi, masu saurare da su aka yi.
Allah ya kyauta.
To saboda haka kasancewar, ka gane ko, Turawa suka fara gina mana sojoji, kai a cikin constitution din ma akwai, ka gane ko, sanda za a yi shi wannan constitution din, akwai wuraren da ike no-go area.
Allah ya kyauta. Ba a taɓa su.
Ba, da in ma za a zo, waɗanda suka zo members ɗin constitutional conference ɗin da za a saɗu a zo a gina constitution ɗin, an ba su wasu wurare da ake ce musu no-go area, ba ma za su iya taɓa komai a kai ba.
Nan ba wanda zai magana.
Saboda haka ai da dama aka bayar, an ce sai an baka ilimi kyauta, amma ba za ka iya kai ƙara ka tilasta gwamnati ta baka ba.
Allah ya Allah ya sauke.
An ce a baka lafiya, ba za ka iya kai ƙarar gwamnati ka tilasta ta ba. To kaga ai abu ne da yake ka gane kamar shirme.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
To kana ji ko Mozambique?
Ko kamar da kai zan karkare.
To misali in ka duba yanzu Eh, minti ɗaya.
Kalmar minti ɗaya.
Yanzu misali wa ka ce ka tara kuɗi biliyan 400 misali. A shekara kaga kana da tiriliyan 5.
Kuma abin da jami'o'in mu suke nema tiriliyan 1 da biliyan 300 kawai suke nema. To ɗauki wannan kuɗin ka ba su mana. Ina rashin, ina haukan da ya kai hauka ka ce wai a'a, kuma kana da kuɗin wanda zaka zo ka ba da bashi ko ba gane ba? Ka ɗauki kuɗin su mana, tunda kuɗin mu ne, dukiyar mu ne, ka sa a cikin jami'o'in nan misali nake nuna maka.
Allah ya sauke, eh.
Kuma kar ka manta Yawa, minti ta just second ɗaya.
Mun cinye lokacin.
Kar ka manta wacce gwamnati ta tafi, Mozambique, a shekara ta tiriliyan 22 da biliyan 700.
Na menene kuɗin?
A Ways and Means bashi da ta karɓa a Central Bank, amma bata ɗauki ko sisi misali ta sa a ɓangaren ilimi ba. So kaga akwai kuɗin da kowane irin ilimi ne za mu iya tarar da shi, za mu samar da shi a ƙasar nan. Kuma akwai zance misali da barista yake a gurguje na magana sai an zo an sai da su. Duk wannan shine sau musu hauka zubar da miyau. Lokacin Obasanjo akwai tsohon minista ta ilimi, ai sai da ta yi yunkurin za ta sai da makarantun kwaleji na Unity School, Federal Government Colleges, yayin ne suka tayar haikar shi sa ba a sai da su ba a lokacin.
Comrade, duk sanda aka ce minti 1 nake son baka ko minti 2 cif. Duk sanda aka ce ana kuka ana ga zafi nan ga zafi nan, akan samu sassauci ta wani ɓangaren. Shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu a wata doka ta janye wasu haraji har kusan guda huɗu. Ba a ce tana an samu sassauci ba?
To Muzammil, babu lokaci da mun yi bayani akan shi abubuwan da shi Dele Alake yake bayani, amma abin da nake so in gaya musu shine cewa talakan Najeriya a yanzu sun fi kowa sanin azabar da suka jefa shi a ciki.
Ko ba shi sai mako da kama.
Wannan rara garken da ake wai an janye haraji na kaso 5 na kuɗin kiran waya, an yi menene rage kuɗin duti na mota da sauransu, babu abin da zai taimaka wa economy na Najeriya. Wannan mummunan ƙarin farashin man fetur ɗin, mutane suna shan masifar azaba, ƙololuwa azaba. Ya kamata su je su janye kuɗin da ake magana an tara, ba abin da talaka zai sani da su. Saboda haka a ƙyale talaka a yadda yake rayuwarsa a da. Amma wannan musifar da suka jefa shi a ciki, wallahi Muzammil, ba wai harajin 5% na kiran waya ba na kaza na kaza, duk abin da za su yi matuƙar ba za su janye wannan masifar da suka jefa mutane a ciki ba, ba ran da mutane za su fita daga cikin kangin da suke ciki.
To Allah ya sauke, ba mu ne dami. Honorable, Allah mai da kai gida lafiya.
To Muzammil, Allah ya kawo sati mai zuwa.
To barista, Allah mai da kai gida lafiya.
Ya kamata wannan abu tattauna shi sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To Allah ya kai mu,
Saboda ka gane abubuwa ne suka yi na rashin kyauta.
To Allah ya kai mu, comrade.
Sun rasa yadda za su yi su Assalamu alaikum wa
Kai sallama da mai sauraro, Allah ya kai mu. Ka je ka sha ruwa na ka dan hau sama. Mai sauraro, da ta kasance kenan, amadadin Abba Haruna Idris da ke tace sautin domin sada da ku. Ni Muzammil Ibrahim ya kasance nake cewa wassalamu alaikum.